Kina son ki ƙara auren namiji mai mata ko kuma kin fi so ki auri wanda bai taɓa aure ba?
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif Gaya wanda aka fi sani da Abdul Gaya. A yau dai ga mu still a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kuma muna ci gaba da gayyato muku manyan baƙi na musamman. Ga babbar baƙuwarmu ta musamman, za ta gabatar mana da kanta sannan kuma ku ji tambayoyi daga bakinta. Hajiya, sannu da zuwa. Za ki introducing kanki kamar yadda aka saba, za ki gabatar mana da kanki, sunanki, garinki, dan dai takaitaccen tarihin ki, inda aka haife ki da inda kika yi rayuwa kika zo yanzu. Bismillah.
To, da farko dai sunana Fatima Hayatu, haifaffiyar garin Kaduna.
A nan kika yi makaranta, nursery, primary, secondary da Duka a nan kika.
Duka. Kuma yanzu ma ina neman admission, insha Allah zan samu.
Daga wanne me matakin karatun ki?
Secondary school.
Ok, za ki ci gaba da karatu.
Mm.
Hajiya Fatima, ke wanne yare ce? Hausa, Fulani, Yarabo, meye da meye, Kanuri, mene?
A'a, ni Hausa Fulani ce.
Ke Bahaushiya ce. Hajiya Fatima, ya aka kika shiga harkar Kannywood? Kiran ki aka yi audition ko kuma kin shiga ne through hanya ta wani ko ya koya?
Gaskiya ba kira na aka yi ba. Kawai dai Allah dai zan yi dai.
Ta yaya? Me musabbabin shiga ki Kannywood? Kowa yana da dalili, ko kasuwa, ko siyasa, ko aikin gwamnati, ko business, da yanda aka yi fara shiga.
To gaskiya ni dai ina so, amma ina kwance a gida ma aka kira ni aka ce in zo in yi.
Ki zo ki aiki.
Eh.
Fim ɗinki na farko za ki tuna sunansa?
Kamar Farin Wata.
Farin Wata kika fara.
Na Adamu Zango.
Ce kin daɗe ma kina harkar Kannywood. Tun kina yar shekara nawa?
Na manta shekarun, amma dai.
Kina yarinya yar ƙarama. Ok, so kwanakin baya baran iya tuna yadda ba, muna ganin jaruma Fatima tana ɗan abubuwa, kawai kwatsam sai muka ji an ce ai Yiriri Yiriri kin shiga daga ciki, kuma kwatsam sai muka ga still kin ƙara dawo. Duk da dai shi ma yanayin aure, ko in ce shi abin aure sirri ne na mutum, ba za a ce meye dalilin da ya sa kika fito daga gidan mijinki ba, but me ya jawo hankalinki bayan kin fito daga gidan mijinki kika ƙara dawowa cikin Kannywood?
To dama a nan ya ganni ya aure ni.
Eh.
To kuma mun rabu, kaga dole in dawo in ci gaba da sana'ata saboda sana'a na ɗauke shi.
Kina cikin harkar fim ɗin ya ganki ya aure ki.
Eh.
Lokacin da kika zauna a gidan mijinki, ke ce uwar gida ko amarya?
Ni ce amarya.
Ke kin tadda wata?
Gaskiya na tadda dai mutane.
Ok, ta nawa ce ke?
Ta huɗu. Ni ce amarya.
Kin shafa karkashi. Hajiya Fatima, kina da sha'awar ƙara aure a nan lokaci irin kusa, kamar a ce kusa?
Sosai. Ina son aure.
Kina son zaman da zaman gidan miji da wajen wanne fi miki daɗi?
Ina son zaman aure. Ai, zaman gidan miji ai ya fi komai.
Kin fi jin daɗin sa. To Allah Ubangiji ya kawo, Allah ya kawo Nagari.
Nagari. To amin ya Allah.
A yanzu a namijin da kike so, kina son ki ƙara auren namiji mai mata ko kuma kin fi so ki aure wanda bai taɓa aure ba?
Duk wanda Allah ya bani.
Eh, amma ai akwai.
To dai in dai mai matan ne ya zo, muna maraba da shi. In ma mara matan ne ya zo, ya zo, ina maraba da shi.
Eh, wanne dai kika fi so?
Kar ka sa in ce mai mata kuma in to in na zo na ce mara mata, saurayi na fa.
Wanda
To
Ba shi da mata?
A'a, kan zo in ce mai mata kuma in zo in ce kaza, ila akwai wanda yana so na kuma.
Yanzu dai wanda ke soyayya da shi dai ba shi da mata.
A'a.
Yana da mata?
A'a, ba na son komai.
Ok. A rayuwarki ta duniya, daga sanda kika zama budurwa zuwa yanzu, wani abu aka taɓa miki wanda idan kika tuna zai ɓata miki rai? Ko babu shi? Duk baiwa ce ke.
Ba matsala ta,
Kina da mantuwa?
Eh, kuma ni ban cika riƙe abu a raina ba.
So wani abu aka yi miki kuma wanda in kika tuna da shi yake faranta miki rai?
Lokacin da aka biya mu Saudiya.
Kin ji daɗin zuwan ki Saudiya?
Har yau ba zan taɓa mantawa ba. Ban taɓa jin farin ciki a rayuwata ba kamar lokacin.
Lokacin da aka biya miki kujerar Saudiya. Ina fatan kuma yanzu ki koma.
Insha Allah.
To Allah Ubangiji ya mai da mu dukan mu gaba ɗaya.
Amin.
Tambaya na na gaba. Wace ce irin best friend ɗinki?
Amira Bature.
Ita ce best friend ɗinki? Kina da best friend namiji ko dai sai dai kawai friends friends?
Mace ce kaɗai, sai dai friends dai wanda kuka yi makaranta ɗaya da su haka da wasu dai haka.
Na gane. Yanzu a menene ambition ɗinki a rayuwa? Wani buri kike so ki kai ambition ɗin a rayuwar nan? Eh.
Kaga kowace mace burinta ta yi aure, ta zauna da iyalanta da 'ya'yanta da zuri'anta. To ni gaskiya ban da wani burin da ya wuce in gani ina gidan mijina tare da 'ya'yana.
Shine a ambition.
Allah ya bani ikon in tarbiyyantar da su har iya ƙarshen rayuwata.
Wane ne ubangidanki a Kannywood?
Kai? Kai. Duk wanda ya sa ni a fim.
Waye ya saki a fim?
Duk wanda ya sa ni a fim ni ubangidana ne.
Duk wanda ya saki.
Ko kai yanzu ubangidana ne ai.
Ya, amma ba kya min biyayya ai.
A'a.
Kina raina ni, ba kya gani na.
A'a, a'a, kai ubangidana ne.
To amma dai wane ne ubangidanki?
Ubangidana, inna lillahi. Wallahi duk wanda ya sa ni a fim ɗin shi ubangidana ne. Duk wanda ya kira ni ya ce in zo mu yi aiki da shi, to ni ya zama ubangidana.
Waƙa ko fim?
Ne.
Ma'ana yin bidiyon waƙa ko kuma fim ne kika fi so?
Na fi son fim.
Kin fi son fim. Okay. Tambaya na na gaba. Akwai irin abubuwa da yawa waɗanda suke irin faruwa irin a social media. So a matsayinki na a ce yanzu kina da damar da za ki iya hana a daina hawa online a rayuwa, za ki iya sa a daina hawa, a daina yin media gaba ɗaya? Kin ga a media ana ɓata, a media zai iya sa a saki mace, a media zai iya sa a yi ta'addanci, a media zai iya sa a yi mito irin in Allah ya baki dama a ce kina da damar da za ki iya hana social media a musamman a ɓangaren Najeriya, za ki iya ko kuma dai za ki bari?
Bari kawai. Gaskiya ba zan iya ba, saboda ni ma ina yi. Zan dai san yadda zan yi dai a ɗan gyaggyara wasu abubuwan, amma wallahi ba zan iya ba, ina yi.
A cikin jaruman da suke jarumanmu na Kannywood, wace ce irin best actress ɗinki wacce take burge?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta yi daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Ki?
Ni? To ni ba ma zan ce ne ni.
Babu? Ba wacce take burge ki?
Gaskiya ni dai babu.
Babu. To jarumai maza.
Jarumai maza?
Mm.
Ah,
Jarumai maza.
Ramadan Booth.
Ramadan Booth.
Kin daɗe kina ɗan crushing ɗin shi.
Ina ƙarama.
Kina crushing ɗin Ramadan Booth. A cikin daraktocin mu, manya-manyan daraktocin mu da suke directing, wani director kike jin daɗin aiki da shi?
Mustapha M Sharif.
To producers ba?
Ai ka san.
Akwai su producer Mai Shadda, Abdulrahman Mai Kwashewa, Umar UK, Abdulaziz Dan Small, su Sadi, su Wanda suke jin eh.
Wanda suke burge ni wai? Like, ban gane ba.
Wanda suke ke irin kamar ko aikin sa yake burge ki.
A'a, Mai Shadda.
Aikin sa yana
burge ni sosai saboda Ba Gaskiya.
ba wasa. Kazar kazar. To a wani shawara zaki ba wa yara matasa, 'yan mata masu sha'awar shigowa harkar Kannywood?
To 'yan uwana, shawarar da zan baku, ku tabbatar da kun shigo da sa hannun iyayenku da kuma albarkansu. Duk abin da kuka yi za ku same shi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. In ko ba albarkan iyaye a ciki.
Kina ba shawara cewa duk wacce take da sha'awar shigowa Kannywood ta zama ta samu ta faɗa wa iyayenta ta samu Sun batta, kar su shigo ba tare da shigo su ba.
sun batta.
To da rayuwar Kaduna da rayuwar Kano, na kika fi jin daɗi?
Haba, Kaduna.
Ka Ka To ki gode wa 'yan uwa da abokan arziki da wanda suke supporting ɗinki, ko a ce suke supporting ɗinki, irin wannan godiya zaki.
Kaduna. Kaduna ai ba wasa ba.
Wanda za su bi ki social media, suna following ɗinki, suna baki shawarwari, suna liking ɗinki, suna.
To, ina ma kowa godiya da kuma fatan alkhairi. Allah ya biya mu kowa bukatun shi na alkhairi.
To amin ya.